Babu ijtinabin ra'ayi wal qiyas. Mala ya kulla babi wanda shine babi na 8. Yace babin nisantar ra'ayi. Mutum ya riƙa sa ra'ayi cikin addini. Maimakon ka ɗauki abin da shari'a ta zo da shi sai ka ciya a kai da ra'ayin kanka za ka amfani. In an kawo maka Allah ya ce a yi kaza, kai kuma sai ka ce hankalinka ya ce a yi kaza. Wal ƙiyas da kuma ƙiyasi. Ƙiyasin nau'i biyu ne. Akwai ƙiyasi wanda yake baɗili, akwai kuma ƙiyasi wanda yake Mahmud, ƙiyasi wanda ake gode ma. Akwai ƙiyasi mai kyau. To na yana magana ne akan ƙiyasi wanda yake baɗili. Shine ƙiyasi wanda aka gina bisa hankali kurum, ba a gina shi bisa ga ƙa'idodi na shari'a ba. Kaga dai duk yana koma zuwa ga ra'ayi ko? Akwai malamin da ke da'awar cewa idan an baka hadisi ka auna shi da hankali, in ya daidai da hankalinka shi kenan ka ɗauka, in bai daidai da hankalinka ba kuma ka watsar. Wanda Allah ya halicci mutane daban-daban kuma hankalinsu ba ɗaya yake ba. Sau da yawa za ka ga abu kamar daidai ne, daga baya sai wani ya zo ya maka bayani ka ga ba daidai ba ne. An gane? Kai akwai wanda yake zai gane ka kan abu ka ce daidai ne, ce ma ba daidai ba ne, ya yi maka bayani ka fahimci ba daidai ba ne, sannan kuma ya sake ya zo ya yi maka bayani kuma ka fahimci daidai ne. Allah ya ba shi wannan hikimar. Da Allah na nufin mu yi aiki da hankalinmu sai ya ƙyale mu, ba sai ya aiko mana manzo ba. Sai mu yi ta aiki da hankalinmu. Sannan me ya halakar da Iblis? Aiki da hankali. Ga nassi ka aje ka ce kai da hankali za ka amfani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mala'iku su yi sujuda ga annabi Adam. Iblis yana tare da mala'iku duk da yake shi aljani ne. Ya kasance duk hukuncin da aka yi musu ya hau kai ne. Don haka shi ma ya faɗi ya sujuda ga annabi Adam. Fasajadu, sai suka faɗi dukkaninsu suka yi sujuda, su sun bi nassi. Illa Iblis. Sai fa Iblis ya ce ni kan ba zai yi sujuda ba. Allah ya ce mishi ma mana aka Allah tasjuda is amartuka. Me ya hane ka da kai sujuda lokacin da na kore ka? Sai ya yi amfani da hankalin kanshi ya ce ana khairun minhu, ani na fi shi shi yasa. Ga nasi ga hankali, sai ɗauki hankali. Shi ga nashi tunani, ga nashi hankali yana ganin ya fi annabi Adam. To menene fifikon? Sai faɗi hankalin nashi. Ya ce khalaqtani min narin, ni ka halicce ni da wuta, wa khalaqtahu min tini, shi kuma ka halicce shi da yumbu. Don haka shi a iya nashi tunani wanda aka halitta da wuta yafi wanda aka halitta da yumbu. Kaga ga nasi sai ya aje nasi ya ɗauki hankali ko? Ya halaka. Aba wastakbara wa kana minal kafirina. Ya ƙiye girman ka ya kasance cikin kafirai. Ashe ka aje nasi ka ɗauki hankali yana iya ɗaukar mutum ya kai shi zuwa ga kafirci ko? Don haka wannan da'awa ce batila. Ba an ce babu hankali cikin shari'a ba, amma nassi ne gaba sannan hankali na biye. Ba hankali ke gaba nassi na biye ba. Idan hankali ke gaba nassi na biye, kenan kai mutum kai ne gaba annabi na biye. Kai ke gaba ƙur'ani da hadisi suna biye da kai, Allah da manzo ne suna biye da kai. Ai su ne gaba ko? Kai kuma kana biye. Da haka kenan nassi shine kan gaba. Sannan kana gwada hankalinka ka ce kafi annabi Muhammad hankali. Sannan yana ba da hujja cewa ai Magautan musulunci, kun san magauta? Wai maƙiyan musulunci suna sukan musulunci da wasu hadisai. Akwai ran da aka taɓa wayo gari maƙiyan musulunci ba su soki musulunci ba? Sai shiga intanet sai ga sun ɗauko hadisi suna sukar hadisin, shikenan sai ya ɗauka, eh ga yanan ya bincike. To ƙur'anin ma suka suke yi, duk da yake tabbas wallahi na ji yana faɗin ma ƙur'ani wannan ba na ƙwarai ba ne. Ya ce da zai samu ƙur'anin ɗan Mas'ud ma da ya yi jifa da wannan. Sannan ɗalibin shi ya ce wai ana cewa malam wai ya ce ƙur'ani ba cikakke ba ne. Ya ce to malam ba shi ya ce ba, karantawa ya yi. Dama kullum da iddia da a wasu shine karantawa suka yi. Shi na ci gaba da kawo ya ce ai cikin Suratul Kafirun, lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, suratul Bayyina, afwan, cikin suratul Bayyina ai akwai aya wadda aka cire. Ya karanta ayar, ya shiga nan ya fita nan ya shiga nan, ya da gwalgwalan da yake yi da rashin ilimi da jahilci ya guda abi ne ga fili. Yanzu abubuwan nan da duka yake cewa ya karanta, sai ka ji ya ce Bukhari, Muslim, kaza kaza. Mala Abdullahi ya ba da labari, ya ce ya dawo daga tafiya sai tare da ɗan Fodiyo bai nan. Ya bincika, ɗan Fodiyo ya tafi wajen karatun Sahihul Bukhari. Don haka ya bi ɗan Fodiyo a je a yi karatun Bukharin da shi. Ya ce Allah ya sa ko da isko shi ma ba ko fara ba, malamin ɗan Fodiyo bai fara karantar da shi Bukhari ba. Ya ce suka zauna suka karanci Bukhari from A to Z, duka suka yi covering Bukhari, sannan suka dawo. Bayan sun dawo sannan ya rubuta littafi yana yabon Bukhari, yana faɗin Bukhari littafin kirki ne kuma ingantacce ne da sauransu da sauransu. E yanzu ɗan Fodiyo ya karanta Bukhari, ya ga ana zagi annabi, ana cin mutunci annabi cikin Bukhari, kuma still ya rubuta mana littafi ya ce ku ci gaba da karatun Bukhari. Kenan ɗan Fodiyo wani iri ne? Kenan su ne za su zauna su zalunci annabi, su ce inda ake zagi annabi a ci gaba daidai ne? Sai shi yau shi ke da tsoron Allah. Yau mai tsoron Allah ya zo daɗa. Duka waɗancan da suka wuce mara tsoron Allah sun ɓoye, sai shi yau da yake da tsoron Allah sannan zai bayyana. Ku kalli wannan ku yi tunanin shi. Malaman musulunci sun fi malami dubu kaza sun bi waɗannan littattafan sun karanta, sannan ko a cikin garuruwanmu ma a yau an yi ta sauke waɗannan littattafan, amma ba wanda ya taɓa jin zagi annabi ciki, ba wanda ya taɓa jin abin da ya ci ya ji a ciki. Shi ɗaya ne ke da wannan ilimin, shi ɗaya ne ke da tsoron Allah na bayyana wannan. Akwai malaman da har ga kasan ma sun yi Bukhari. A cikin Kano an yi Bukhari, an yi Muslim, an yi Abu Dawud, an yi Tirmizi, an yi Nasa'i, an yi Ibn Majah. Sannan shi kanshi ya ce ya karanci Bukhari ga mahaifin shi, sadda ya karatun Bukharin ga mahaifin shi kuma cewa ya kai Sahihul Bukhari. Sai yanzu daga baya sannan ya gano mahaifin shi ɓatacce ne. Sannan ya gano kuma duka malaman da ke karatu duka maha'inta ne. Malamai magabata waɗanda shekara 1000 da barin duniya ma duka ya biya zagi, yana zagin su, yana nuna maha'inta ne. Annan har cewa yake wai shi wai bai taɓa zagin sahabbai ba, wai a gwadi inda ya zagi sahabi. La haula wala quwwata illa billah.
Koma makaranta.
Idan za ka iya tabbatar min cewa bai taɓa zagin sahabbai ba, zai fi sauƙi ka tabbatar mini cewa Fir'auna manzon Allah ne. Akwai da za a yi ka tabbatar min Fir'auna manzon Allah ne in yadda? To haka ni na ji ma kunne na yana suka, yana aibanta sahabban, yana aibanta annabi. Amma ƙwaƙwalwarsu ta riga ta daɗe, mabiyan shi ba su ganin gaskiya.